Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa, muna muku barka da yau kuma barka da kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuke gani kuma kamar yadda muka ɗauki alƙawalin cewa insha Allahu a kowace Juma'a, a goron Juma'a wanda za mu gabatar muku da shi, shi ne sirrin samun karatu insha Allahu, ko kuma dai abin da ya danganci maganar karatu, wato kamar fahami insha Allahu, taimakon karatu, wanda in kana da yaronka ko kai babba ne, ake ta biya maka abu, ka kasa haddacewa. To insha Allahu idan kana aiki da ire-iren waɗannan abubuwa da muke turowa a duka ranar Juma'a, na goron Juma'a, to insha Allahu laƙunƙuna ne manya masu girma akan harkar ilimi. To insha Allahu Allah zai baka dacewa a cikin wannan lamari da kake gani. Shi wannan sirri da kuke gani, ba sai karatun Arabiya kaɗai ba yake amfani. A'a, shi wannan sirri ko karatun boko ne za ka iya rubuta wannan sirri insha Allahu, kuma Allah zai ba da dacewa a dace. Saboda wannan sirri ba a iya cewa ga adadin mutanen da suka amfana da wannan sirri. Wanda duk yake so Allah ya ba shi ilimi mai yawa mai albarka, duk abin da aka karanta insha Allahu ya zanna a cikin ƙwaƙwalwarsa. To kana iya samun allonka da tawada, sai ka rubuta shi wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi. Shi fahami ne na Alƙur'ani sannan da ilimi dukkan shi, kuma gashi mujarrabin ne. Za ka rubuta shi, ana rubuta shi an so kamar kwana 7, sai ka fara ranar Laraba har izuwa wata Laraban ta dawo, za ka ci gaba da rubuta shi. In ka so kana iya rubuta shi a kwana 3, ka fara Laraba, ka yi Alhamis, ka yi Juma'a. To idan ma dai baka samu halin yin ukun ba, to kana iya rubuta shi sau ɗaya a ranar Laraba insha Allahu. Idan ka rubuta wannan sirri sau ɗaya a ranar Laraba insha Allahu, sai ka samu ruwan Zamzam, sai ka wanke wannan rubutu da shi. Sannan ana so a samu zuma farar saƙa. In ba a samu ba, a sa zumai. In ba a samu zuman ba, ana iya sa sukari sai a yi, a zuba cikin ruwan rubutun. In an rubuta shi kamar yadda yake a haka, sai a rubuta, sai a wanke allo, sai a zuba wannan sukari ko zumuwa a sha. Insha Allahu Allah zai ba da ilimi. Idan ma ba a samu ruwan Zamzam ɗin ba, ana iya samun ruwa masu tsarki kamar ruwa waɗanda suke ko na gulbi ne ko ruwan sama, ruwa dai mai tsarki insha Allahu, ko na rijiya ne insha Allahu. Sannan kuma idan za ka rubuta shi a sati guda ma za ka iya aikata shi haka. Ko da ba ruwan Zamzam ɗin na wankewa, to a samu dai ruwa mai tsarki. In son samu ne ma ka samu ruwan sama. To insha Allahu za ku ga ilhama, za ku ga mutum ko ɗanku ko ku za ku ga Karatu kamar ana yin wahayi. Insha Allahu in dai ka ji karatu, to insha Allahu Allah zai zannar maka da shi insha Allahu. Sannan kuma ana buƙatar kamar shi yaro idan ana ba shi wannan yana sha, to kuma a rinƙa ba shi lazimi yana karanta Rabbi zidni ilman kamar 11. To insha Allahu a nan ma za a ƙara ganin fahimtar yaro. Insha Allahu kamar yadda muka ɗauki alƙawalin cewa a duk Juma'a goron da za mu yi muku da shi shine sirrin samun karatu. To insha Allahu daga nan har izuwa lokacin da muka ga ya kamata a juya a ba da wani sirrin kuma, to insha Allahu haka za mu ci gaba daga gabatar muku da shi. A kasance tare da wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV, domin samun asraru na bayin Allah. Kamar yadda kuke gani, insha Allahu akwai magunguna da dama da muke ta ƙoƙari muna fito muku da su insha Allahu. Akwai kuma asraru su ma dai da sauransu. Akwai hayaƙe-hayaƙe da nan gaba su ma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ƙara fito muku da su insha Allahu. Sannan kuma muna ma 'yan uwa marhaban. A duk wanda yake bin wannan gida mai tarin albarka ya san dai irin abin da muke fitowa da shi na taimaka ma bayin Allah. Saboda haka a Shehu Bango TV yana ma kowa fatan alkhairi. Idan Allah ya sake haɗa mu a wani satin, za a ji kuma wani goron Juma'ar wanda muke ɗauke da shi. Sannan kuma akwai wani muhimmin sirri da muke so mu fito muku da shi na istihara insha Allahu, yanda za ka yi istihara cikin sauƙi insha Allahu. A kasance da wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. A nan muke rufe bayani. A mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe mu ta lambar wayarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.